Abu shida Allah ya haɗe yake ba na son uku in ba haka Allah ya haɗa duk wanda ya raba ɗaya a cikin su Allah ba zai karɓi ɗayan ba sun ji da ne. Allah ya ce wa aqimu Allah wa aqimu rasula wa aqimu salata wa atu zakata. Ko a mishi kurmi wal walidayka. Su shidan nan duk ɗayan da kawai Allah bai yarda ba. In mutum yake ina ƙaunar Allah amma baya son manzo Allah, Allah yake ƙarya kake ba na son ƙauna. In mutum yake yana yin sallah amma yana cinye zakka ko ba titi ne, Allah yake ba na son sallah. Jama'a a riƙa fitar da zakka. Kun ga wannan wata da ya kama wanda yake yana zakka a watan da yake ya sani ba lallai sai a cikin sa ba, amma mai tarawa in ya mallaki abin to yana da kyau mutum ya tara kamar wannan wata na al-Muharram, saboda yawanci ba a manta shi. To da aka ana cewa kamar shine watan zakka, ba shine watan zakka kaɗai ba, amma saboda shahara ta watan shekara ne to an fi shi. Mai tarawa in a ciki Allah ya ba shi abin da ya mallaka to sai tara a ciki dan ba zai manta ba. To amma kowane wata ne dai ka ga abin ya kai ka iya fitarwa, amma ka riƙe shi duk sanda yake ka tashi fitarwa kowanne ne. Ka gani wato sannan Ubangiji ya ce a mishkuri wal walidayka, in ka bauta mun kuma ka kyautata iyayenka. Idan kana bauta Allah komai ibada ka in iyayenka na fushi da kai to Allah ba ya son wannan ibada, Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma Annabi Sulaiman da ya tambayi wannan mutum ya ce masa to menene ya baka wannan daraja, ga ka a ruwa ga ka a ƙasa, ruwa bai shiga ya kashe ka ba, sai kuma wani ƙwaro bai kashe ka ba, sai ma kake samun abinci da abin sha. Sai ce masa ni dai ina da gyatumata, gyatuman nan ta tsufa na bar dukkan hidimar duniyar nan, sai ita nake gyara wa zuciyarta, in ka mata abinci, in ka mata abin sha, in wanke zannuwanka, in ta isa wanka in ɗaura mata zane in mata wanka, in ɗauko ta in tana jin ƙwari shan ya ta hanki, in gyara ta, ina nan dai ni ban yarda wani abu ya tozarta ta ba. To wanda ta zo mutuwa sai take Ubangiji Allah na roƙe ka, sai shi mutumin yake ina ji, kace Allah na roƙe ka annan nawa yadda ya ji ne ya kyauta samu, Allah ka kai shi gurin da zai bauta maka ba zai saba maka har ya zai samu aljanna da wanda wani sa'a shi samu irin ba. Yake ta ji yadda ake ran nan na tayo bayan ta rasu ina tafiya ina tafiya sai na zo sai na samu ɗaki a je wannan da ta gani sai na same shi, sai na ji a zuciyata ina son shiga ɗakin ganin ne a ciki. Da na buɗe na shiga duk ɗakin sai rufe sai tafi da ni ina kallo sai ta samu aljanna. Yace ina cikin ruwan nan da kake gani wani zamani idan zamanin cin abinci yunwa ta kama ni sai ga wani kifi ya niko ya niko, in ya zo sai ya samu wani kwaɗo sai ya saka mana wani abu a baka, in ya ba shi kwaɗo sai ya nika sai ya je sai ya je daidai ƙofar sai ƙofar ta buɗe sai ya saka min abincin, sai ya saka min abin da zai sa sai ya ce koshi da abin sha sai ya sha. Yace yanzu kamar shekara nawa kake gullum? Yace to yau dai da ta Allah ya sa abin da ya ɗauko ne ya taka yau shekara ta 1000 kenan a cikin ruwa. Kun ji darajar mahaifiya ce wadda addu'ar mahaifiya ce da ke wa ɗanta. Haka kuma in tace Allah ya dan mutum wallahi ya lalace kenan. Kar ka rena uwarka ko da arniya ce. Idan mutum uwarka ko da arniya ce wallahi ta yadda suke so amma ba a san Allah ba. Dan an ce ko da iyayenka masu aya ne suka ce su ba za su ci tuwo ba za su ba su ba su sai giya, to lalle ne ka dafa musu wannan giya. Dan kar su mutu sai ka dafa musu, idan ka dafa ka ba su in suka sha suka ce ka sha ka cinye da bai ba. Dan su abincin su ne tunda ba musulmi ba ne, ko kuwa ba abincin ka ba ne tunda kai musulmi ne. Idan ka bar su ka yunwa ta kashe su saboda haka mutum ya shiga uku. Allah ya kiyaye mu. Idan suka ce ka bauta gunki ka ce ba zan bauta maka ba. Ki bauta kun gani ba a bauta wa iyaye amma ana musu kyakkyawar da'a. Amma in mutum na bauta wa Allah kuma yake ba zai bi iyayensa ba ya shiga uku. Allah ya kiyaye mu. Wajen wannan wani zai mamaki yaya mutum zai ce a dafa giya, kuma bayan dafa giya wanda ya dafa da wanda da itacen da aka dafa da cikin yadda abin da aka dafa da Allah ya tsine musu albarka. Sai a duba magana iyaye. Annabi Ibrahim Allah ya ƙara yarda da shi wata ran akwai wani ba majusi arne, wato ina nufin arne ba majusi ne amma ba Yahudi ne, sai ya zo zai wuce ta gidansa, ga ko ne bai san gidan Annabi Ibrahim ba, amma yana jin labarin darajar Sayyidina Ibrahim. Sai leko gurin, da ya leko sai yake da jama'a yake garin nan ni ba ko ne na zan samu rana. Sai aka ce to mu dai nan ba a saukar baki, amma ka zo gidan Ibrahim shine wanda duk bakon ya zo gidansa masaukin sa ne. Sai tafi da ɗan kayan sai je zauna. Daga nan sai Sayyidina Ibrahim ka san mutum ne wanda ya shahara a saukar baki, Annabi Ibrahim gidansa ƙofa biyu da neman baki. Wato aka gama Annabi Ibrahim abinci ba zai ci abincin ba sai kullo ta wannan ƙofa ya leƙa ko zai ga bako na zuwa, in bai gani ba sai kulle ta wannan ƙofa ya leƙa ko zai ga bako na zuwa, ba zai ci abincin ba sai ya ga abincin ya lokacin cin sa ya shuɗa, in gano ne sai ya ko da ƙaunar sanda mutum zai zo gida. Sannan ya tsuguna ya ci bakin abin da yake bai ko dan san baki. Amma da wannan bakon ya zo ya sauka, sai na Ibrahim ya zo suka gaisa, ya ce wani irin mutum ne kai shi da Yahudi ne. Yace wani addini kake bi? Yace addinin Yahudanci nake bi. Yace a'udhu billahi. Yace ai ba zan sauƙi da Yahudi a gidana ba. Ya za a yi maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah kuma ya kwana a gidana har ce zan ba shi abincin shi ba zan sauke ka ba. Ka suka tafi can ka nemi masaukin ka. Da Yahudan ka bai san ko ina ba. Malam shi kenan da Yahudan ne sai ko kayansa. Sai ce tun da wannan ya ki sauka ta shine babba a garin nan shine mai sauka ko ya zai sauke ni bari in wuce in ta tafiya ta. In Allah ya sa na tsira shi kenan, in wani abu ya haɗu da ni ya kuma shi kenan. Sai da Yahuda ya tafiya ta. Can wani zamani Ubangiji ya ji kan wannan ba Yahuda sai aiko malaka Jibril ya ce a ga sayyidina Ibrahim. Yaya wannan ba Yahuda ya dubi girman da Allah ya ba sayyidina Ibrahim ya zo don ya taimake shi, bayan ka shi ba Yahudan ai yana saba Allah. Allah ya ce a ga wa Annabi Ibrahim, ai ni na halitta ba Yahuda. Duk ni'imar da ka sani na haɗa da Yahuda nan, na ba shi rai, na ba shi lafiya, na ba shi dabara da zai nemi wani abu yayi yadda yake so, amma yana saba min tun ran da yake a duniya na yi haƙuri a shi rana ɗaya zai ce da zai taimake shi ba, ya taimake shi mana. Idan malaka Jibril ya faɗa maza Annabi Ibrahim sai tashi ya je nemo wannan Yahuda ya yi nisa jin da tafiya ya ce zo. Da ya biyo shi ya ce na za ka kai ni ne, ya ce zo. Da Yahuda yana ta tsoro, ya ce shi kenan tunda nake ni da Yahuda ne wata kila wannan mutum tunda musulmi ne ga shi babba a cikin musulmi, ya ce to wata kila wannan kace nufi. Malam suna nan suna ta tafiya suna ta tafiya, da suka zo sai Annabi Ibrahim ya ɗauko shimfiɗa masa, ya ce ya zo, ya ce ya sa abinci ajiye man, ya sa ruwa ajiye masa, ya ce ci, ya ci abinci ya sha ruwa. To zamanin nan sai suka zauna, sai ce abin mamaki gare ka ya kan ji, ya ce kai ka kore ni daga gidan nan kuma ka koma ka kira ni har ka bani abinci, ya ce na mamakin ka da gaske ba ma ka aika ba, ya ce wai, ya ce ai ba aiki ma za ka sa ni yanzu sai maka. Ni sai na Ibrahim Khalilur Rahman ya ce me yasa? Yace saboda ban sauke ka ba bayan ka tafi Ubangiji ya aika malaka Jibril, ya ce yaya shi ya haƙuri da kai da kake saba mar, bayan shi ya halicce ka, shi ya baka rai, shi ya baka lafiya da dabara da arzikin ka duk yake ba kana saba mar ya hakura, ka nemi taimako gare ni ne wanda bawan sa ne kamar ka, yaya ni ne kake taimakon? Yace saboda haka duk inda kake da baka dawo ba, da ban same ka ba ni ma ba zan san gida ba, ina kan neman ka. Da wani da yake saboda ni Allah ya kuma malaka Jibril ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai musulunta kuma. Kun gani jama'a wanda lamarin Allah yake, Allah yana muwafaqa, wato shine ganda ka sarki na abu kankanin sai Allah ya san mutum. To jama'a ga shi kuma dare yayi, za mu addu'a nan saboda sanyi. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani. Alhamdulillah, abin da muka ji Allah ya sa amfani da duniya da lahira. Wannan muka sani kuma Allah ya sa mu aiki da shi, wanda ba mu sani ba Allah ya sanar da mu shi albarkar Qur'ani. To amma sai wani mutum ya zo gaban ka ya masa zina, to ce yaya kenan? To abin da yake kenan, idan mutumin nan tambaya kan yake ka taimake shi da gadon yayi zina, idan ka ba shi gadon to da kai da shi zunubin ku ɗaya. Amma idan baka sani ba, ba ka nan, ya ce da na dan mukullin ka zan je in bacci a ɗakin ka, sai kuma sai da mata suke zina, to kai ba ka da zunubi ko ba ɗaya zunubin zina kuma na kanka. To amma kuma in ya gaya maka ya ce ya yi zina a zamanin, to wajibi ne ka zo ka ɗauki dukkan kayan gadon ka wanke shi saboda kai addini, kuma kai masa Allah ya isa tun da yana zina a kai, tun da ka ce ba ka yi. Kuma yake yana tambaya ne akan bayanin hukuncin radiyo da kuma ɗaukar hoto. Maganar radiyo, shi kansa rediyo dai ba haramun ba ne, to amma yin kiɗa a cikin haramun ne. Idan rediyon ne kawai za ka ɗauki rediyon ka buɗe ka ji karatu alƙur'ani ko wa'azi, wannan ba haramun ba ne. Amma in dai za a yi kiɗa a ciki to kiɗan nan haramun ne. To ka ji yadda hukuncin rediyo yake a tawa fahimta, saboda abu ne wanda aka fare shi zamanin manzo Allah baya nan. Saboda haka ba za a samu ajiyayyen nasi a cikin alƙur'ani ko hadisin annabi ba, sai dai a kiyasi akan irin abin da ake aikatawa da rediyon. Idan haramun aka aikata da rediyon to haramun ne rediyon, idan aka aikata halali da shi to halali ne rediyon. Saboda haka ka iya kiyasi in kace ai ana kira a ciki ya zama haka, kai kanka ka gani mutum sai ya faɗi ƙarya, ya faɗi gulma, shine annabimanci, ya yi ashar, ya sha giya, ya sha taba a kan harshensa, a cikin bakinsa, a cikin makogoransa, a cikin kuma ya karanta alƙur'ani. To kaga in haka ne ba sai Allah ya ce duk wanda ya ƙarya ko annabimanci ko ya saba da harshen su kawai karanta alƙur'ani. Da alƙur'ani mai tsarki ne, yaya harshen da ya saba Allah zai karanta? To kaga Allah bai hana ba. To wannan kiyasi kawai ake akan wannan, dan akwai abubuwan da manzo Allah baya nan suka faru. Akwai kuma abubuwan da suke Allah bai saukar da hukunci ga alƙur'ani wanda yake wali dan alƙur'ani tun da ya sauka wasu abu da aka tsada ya kan yi kiyasi ne akan halali da haramun a gairin abin da ake aikata da abu. Kaga mutum shi kansa, kaga duk mutumin da aka ce yayi ƙarya, in mutum ya ƙarya wato in aka je lahira abin da ake masa shekara bulala za a masa a wuta. Idan kowa wani ƙarya ta ce yayi kaza abin kuma ba haka ba ne, to abin da za a mutum hukuncin kaza a duniya bulala 80 za a yi masa, in ba a yi ba lahira sai an masa kauta guda 80.
To kaga mutum wani rana ɗaya sai ya ƙarya 10, sai kuma ya karanta Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ko mai tsarki ta bakin da ya tsallaka nan zai faɗa Alƙur'ani. Ya ci da irin waɗannan. Saboda haka sai dai mu kwatanta, in ka aikata alheri da rediyo to ka samu alheri, in ka aikata waƙa cikin
الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الرحماء يرحمهم الرحمن، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. إن خير الحديث كتاب الله، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وذكروا فإن الذكر تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة الحجرات مدنية و18 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wannan sura wato Ubangiji ya saukar da ita a kan koya wa al'umma ladabi. Wato wannan sura tana koya wa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ladabi, yadda babba zai zauna da na baya da shi, yadda na baya zai zauna da babba da shi, yadda shugaba zai zauna da waɗanda ya shugabanta da wanda su kuma za su zauna da shi. Saboda haka musamman Allah ya saukar da wannan aya yake koya mana. Sai aka fara ta kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da dukkan kuma al'umma da baki ɗayan su waɗanda suke musulmi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya balo ka ba da gaskiya da Allah da Alqur'ani da manzo da kuma ranar tashin kiyama, la tuqaddimu bayna yaday Allah, kar ku gabaci gaba gaba to Allah ay wa rasulihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqulla, ku ji tsoron Allah, inna Allah Ubangiji sami'un mai ji ne li qaulikum ga dukkan abin da yake faɗa, alimu ko masani ne bi fi'ilikum da irin ayyukanku. Nuzila an saukar da wannan aya ta suratul hujurat shine ja'alat Aba Bakrin ko Abi Bakrin wa Umar, wato da Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar wata ran sai suka yi wato magana, maganar kuma sai ta ɗau saɓa kaɗan, wato sai na Abubakar ya faɗa, sai na Umar ya ce a ba haka ba ne, sai na Umar ya faɗa, sai na Abubakar ya ce ba haka ba ne. To radiyallahu anhu ma, wato kuma yadda Allah tabbata gare su, wannan jayayyar bai sa ya raga musu daraja ba. Annan nabi sallallahu alaihi wasallama sun jayayya ne akan sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi ta'miril aqra'i bin hadith aw al-qaqa'i bin ma'bad, akan su ne wannan ya ce aka wannan, wannan ya ce aka wannan. Wannan zan yi marraba a sautar inda nabi sallallahu alaihi wasallama har yanzu aka saukar da kuma wannan sura akan wani wanda ya ɗaga muryarsa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato waɗannan wanda suke Ubangiji yana koya mana cewa idan kai na baya ne zamanin da ka je wajen na gaba da kai, kai kyakkyawan zama a gurin, sannan kuma kar ka fara magana bayan ka gaishe su. Ba ma haka ake zama da babba. Zamanin da ka je ka samu babba, abin da za ka fara masa ka ce salamu alaikum. To idan amsa maka ya ce alaikum salam, to zamanin da ka je ya ce maka udukun, wato bayan ka yi salama ya amsa, to sai ce iso mana. Da ka yi salama a wajen babba ba ta za ka ce da ka yi salama nan kuma ka wuce wajen sa ba, a'a. Idan ka zo ka ce salamu alaikum, mai muhallin ya ce maka alaikum salam, in ya so ya bi salada kuma sai ce wa rahmatullah. Sannan kuma in ka so ka fi shi kai kuma da kai sai ka ce barakatuhu. To ka hada in kuma shi gaba ɗaya da kace salamu alaikum sai ce alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kalma ɗaya tana da ladan ta goma goma. To idan ka faɗa ka sai ka tsaya, sai ya ce da kai iso cikin dan baka san halin da yake ciki ba. Ubangiji ya saukar da wannan aya sura musamman dan koya mana ladabi yadda za mu zauna da manya, yadda manya za su zauna da mu. Idan kuma zamanin nan yake maka shigo, in ka shiga ka zauna, to kar ka fara magana sai ya yi magana da kai, sai ka shiru da bakinka.
Ko zamanin da ya nemi magana ko wani daga ina kake, ko kuma san da zuwa, ko kuma ina su wani su wani, sannan sai ka fara magana. Amma da zaman ka sai kai shiru ka saurare shi. To idan kuma ya nemi magana da kanka, ya nemi magana, ku kada kai da ƙarfi ga Allah, sai ka faɗa hankali. In ya faɗa da kyau ka faɗa hankali, in ya faɗa da kyau ka faɗa hankali, in ya faɗi magana uku sai ka faɗi ɗaya tak, in ya magana uku sai ka faɗi ɗaya. Amma mutum da zuwa gaban babba ya kama surutu murya sama sama, to ya tabbata ba da hankali kenan. Wato gobe da gaban Alqur'ani yadda Allah yake da manzo Allah da dukkan mu'minai da kuma wannan aya kun ji abin da Allah ya faɗa. Mu ji tsoron Allah da yi wa manya wauta da kuma fara magana a gaban su da ɗaga murya da isa wajen su da sunan izini zan ji Allah. Me take a gaban?
إن الله سميع عليم.
In Allah Ubangiji sami'un mai ji ne liƙaulukum ga abin da muke faɗa, alimin Ubangiji ko masani ne ga dukkan abin da muke aikata a dare da rana.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Allahu akbar. Ubangiji yana ƙara koya mana ladabi al'ummar Annabi, mu saurara da kyau mu ga ladabin Alƙur'ani wanda yake koya mana. Duk wanda ta shirya inda ya saba na Alƙur'ani to ba wayo ba ne. Ladabi kuma kana so ka ɗauki Alƙur'ani ka ji yadda ake lamarin duniya gaba ɗayansa mai kyau da mara kyau, ka ji yadda ake samun lahira kuma da yadda ake kuskure mata. Ubangiji yana ƙara koya mana ladabi wajen magana. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuke musulmi kuka ba da gaskiya da Allah da Alƙur'ani da manzo da ranar tashin kiyama, la tarfa'u aswatakum idza naqaqtum, yayin duk da za ku magana kar ku ɗaga muryar ku sama fauqa sautin nabi'i, har muryar ka sai ɗagawa ga muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato babba kuma duka haka ne shugaba in za ka magana ko surukinka ne ko ubanka ne ko uwarka ce ko malaminka ne ko ku babba ne datti da haka kawai ma in za ka magana in ya faɗi uku ka faɗi ɗaya, in ya faɗa da ƙarfi ka faɗa a hankali, in za ku tafiya kuma ya zama babba shi ne a gaba. Domin dama mutumin kirki ya ke sa a gaba in za a yi tafiya domin a samu albarkarsa, shi ya san tsarin tafiyar, shi ya san kuma idan abu zai ɓaci ga yadda yake. Kamar da haka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wato idan maza suka sahu, to sahun na gaban shi ne mafi alheri, idan mata suka sahu kuma sahun baya shi ne yafi alheri. Ka ji saɓanin sahun maza da sahun mata, wato sahun maza na gaba shi ne mai alheri, na baya kuma shi ne mara alheri. Sahun mata kuma na gaba shi ne mummuna, na baya kuma shi ne kyakkyawa. Domin yadda kuma za su yi idan za su sahun su a wajen sallah, sai a nemi mutane na kirki masana waɗanda in sallah ta ɓaci sun san yadda za a gyara, da kuma waɗanda ba za su yi wasa waɗanda aka amincewa sai a jera su ga su ga liman. To kaga wannan sahun shi ne yake kuma duk shi ne ya lada a sallah. Ana son in mutum ya je masallaci ya yi ƙoƙari ya samu sahun gaba amma ba tare da ya tutsa ba, ya tafi da wuri don ya samu sahun na gaba. Kuma zama a masallaci tsari ne da shi, waɗanda suka fara zuwa ya zama su ne suka fi kirki, su suka fi ilimi, su suka fi sanin sallah. To in sun zo kuma kasu tsaya ba su yake tsayin sahun da yake kusa da liman. Dan idan wani abu ya rikice wa liman, ko haƙo ya same shi, ko alwalarsa ta warware, ko kuma ya ɓata a karatu, ko kuma a sallar ya ɓata raka'a nawa aka yi ko raka'a nawa, to kaga su da yake suna gurin masana ne sai hukunci maza sai su karɓe shi, kaga sallah ba za ta yi shi ba. Amma idan aka bi hanyar girman duniya aka ce wani su ne manya, suka je suka bambance gaban, suka san kan lamarin ba, to zamanin da sallah ta yi sai ta yi shi gaba ɗaya kuma. Sai da haka zama sallah tsari ne da shi. Masana wanda za su kula da yadda sallah za su gyaru sai a gyara su. Da haka manzo Allah yake sauran sallah idan an yi su sauran maza duk gaba ɗaya, to na gaba shine alheri. Mata ta in za su sai su zaɓi yara yara ƙanana ƙanana. Idan suka zaɓe su, to su tsofaffi tsofaffi sai su tsaya daga baya, sai su tura waɗannan su kuma su ne wanda ya fara ganin su da dama ya ga sharri, su kuma suna nan suna bin su a baya a baya, shi ɗan kuma yana nan a gaba, yana nan kuma ƴaƴansa suna baya. Dama shi ɗan haka yake mata in za su tafiya sai ya wuce gaba shi ne jagora, sai ya sa ƴaƴansa kuma a baya, sai ya sa mata kuma a tsakiya. Idan kuma yanzu da Allah ya sa ilimi ya yawa na tara sun kawo ilimin da yake sun ga ilimin yadda aljanna take, sun ka kawo mata yanzu don su halakar da mutane, shekar kuma ya tsawata su da kyau. In ka gani an ce dan matan aljanna Ubangiji ya tabbata su saboda kyau da ba da sha'awa yadda za su ɗan hankalin namiji wanda yake mijinsu. Allah ya kasance yake wata wa'iba a faraba. Wato ɗan matan aljanna kenan masu manya manyan nono ne, sannan kuma sa'o'in juna ne ba tsofaffi ba ne. Ko matan aljanna shekara 33 take da ita, namijin ma shekara 33, tsawon matar samun 60, tsawon namijin samun 60. Nonon a gaban sa haka yake keke har abada kuma ba zai kwanta ba. Idan aka gana tare shi ma ya ga duniya aljanna ta sai je sai kun ma yake a riƙa kokosawa, ko da ta samu kosa ta cika kun ma dama. Idan ka gano sai kuma kun ma yayi tudu sai ta sa kan yau. To ka gani ke ɗan kenan duniya aljanna ce, Allah ya kiyaye mu. To wala tajharu lahu bil qawli, Allah ya ce idan kana wajen manya kar ka bayyana magana. Idan na je su musu, idan ka je asiri da babban mutum, wato manzo Allah ake magana amma duka babba ya shiga ciki. Kada ka bayyana magana gurin babba, babba yana magana da kyau sai kuma kana yi ƙasa ƙasa, wannan shine cikakken ladabi.
Kana yi ƙasa ƙasa shi ko yana da kyau. A kar ka bayyana ka zari ba kullu ba abin kamar yadda kuke zance aboki da aboki ka ce za ka zance da haka, wannan yau ne. Manzo Allah yake ga sahabbai su gane manzo Allah magana da kyau da kyau. Allah yake ga musu dokar daga Allah ta ga sahabban manzo Allah su kiyaye mutuncin manzo Allah, abin da zai bata mai riƙa da su. To wannan kuma ya haɗe har da mu gaba ɗaya. Mu ma kada mu wannan kuma ya haɗe har da sharikai. Yanzu haka in za ku tafiya, in dai ka san mutumin nan sharifi ne, to kar ka wuce gaban. In dai ka san mutum sharifi ne, sai kuma ba sharifi ba ne, in tafiya ta haɗa ku wanda za a biya wuce gaba, in ba zai wuce ba a fasa tafiya, kowa ya fasa. Jama'a an fahimta ko? Idan za ku tafiya da sharifi, kar ka yarda ka wuce gaban jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce masa wuce gaba, in ya ce gaba wuce ba, koma baya, ka ce a'a, ni ba zan wuce ba, ka ce je ka fili ko kuma na iso, to zaman ka ko akwai hanya. Da manzon Allah da waɗannan da nake gani, manzon Allah ran ta alƙiyama yake wanda duk suka yi ran ta alƙiyama ba shi ba. Haka suke. Kaga su ala kilu ala liyu ala Abbas ala Aliyu ala kilu ala Jafar ala Abbas, waɗannan su ne ake fahimtar haɗin min bani Hashim. Zuriya su ne waɗanda suke nan satan da Husaini suna ciki, ta ba su ɗin wanda maza Allah ya tattara ya lulluɓe su da matan nan suna nan a ciki. Manzo Allah ya tattara su ya kwantar da su, sai ɗauko bargon su mai albarka sai lulluɓa musu, ya ce Ubangiji na rufe su da wannan bargo nawa wanda na lulluɓe su nan, Allah ka musu kira duniya da lahira sai za ta taɓa su. Kuma amma akwai wani bayani jama'a, akwai wani abu da muka ɗauka a jahilce wanda kuma Allah bai magana su ba. Wato ka ga mu a ra'ayinmu, idan misali idan ana da awon wannan mutum sharifi ne, shi ke nan mu a yanda muka ɗauka sai a riƙa jarraba shi da cewa wai in dai gaskiya ne sharifi ne wuta ba za ta kona shi ba. To abin ba haka yake ba sam, ba haka ba ne. Akwai waɗansu sharifan da suke in ba wani lokaci ba wuta sai ta taɓa su, wani lokacin ko ba za ta taɓa su ba. Idan kuma ka gani mutum aka ce ya yi ƙarya ce shi sharifi ne, to wannan mutum idan ya tabbata ba sharifi ba ne, ran tashi alƙiyama wallahi tallahi yana son ganin annabi ba zai samu ba. In dai mutum ƙarya yake ba sharifin ba ne. Domin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana baka sai in fi amrina fa laysa minna. Wanda duk ya faru wani abu ya kago shi a cikin lamarin manzo Allah yake to wanda alƙiyama ba ma faru. To jama'a girma sharifi mutane ne masu daraja. Ko ta ga sharifi na shan giya, ko ta ga yana zina, in yana tata, duk shegantaka da yake ba shi daraja irin wacce Allah ya ba shi. Wannan haɗi ko idan aka kamo shi da shan giya, to shari'a ba ta yafe masa ba. Idan sharifi ya sha giya aka kama shi yana maye, ya kama shi abin da za a kai shi wajen alƙali, sai alƙali ya kirki bisan da zuwa. Idan so shi girma irin wacce Allah yake masa daraja shi. To shi wannan abu da yake kuma ya kamata kar ku shi ya ce yin sa. Kakan ko ya ce kada abin nan ai ma kamata yi ko da ku ba ku zama kuna yin haka ba. Ya bara ya so shi rabba zai mai komai ba. Sannan sai ce to amma Ubangiji ya ce wanda aka kama in ga musulmi ya ce da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah aka ga ya kurɓi giya, to a kama shi a masa bulala 80. Saboda haka shari'a wannan bulala tana kanka. Haƙƙin Allah ne za mu sauke mu ma akan dole ne alƙali ya kamar ya ba shi magana. Sai ce a ji a sauke masa wannan haƙƙi. Sai a ji a tuƙe shi a masa bulala 80. Wannan azaba ba alƙali ya masa, Allah ne yake masa dan kar gulara a masa azaba kuma. To amma kuma abin da ya shafi na taɓa mutunci mu kiyaye shi. Ya ta an ce a cikin manzo Allah, dan manzo Allah wanda zai bar duniya sai da ya tara al'ummarsa, ya ce alaikum bi ahli baiti. Alaikum da ya ce na hore ku kiyaye mutanen gidana. Iyali na ku kiyaye su, mata na da ƴaƴana da jiko dukkan jama'a ta wanda aka ce na wani mun hada jini shi ku kiyaye shi. Saboda haka jama'a mu da gaske mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. To Musa faɗa maliku wallahi idan kuna wa manzo Allah magana sama sama ko kuma suna shiga lamarin waɗanda suke masu daraja suna ɓata musu, to an ta faɗa maliku ana jin tsoro kar Allah ya ɓata musu aikin su fa, kar mutum ya gama aiki duniya ya lara ya samu kuma ba komai sai azaba. Wa antum la tushuruna, amma mutane ba san aiki ya ɓace, mutum na ta aiki alheri yana nuna gaba da manzo Allah ko kuma jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai da Husaini wato Allah ya ƙara masa daraja saboda tsananin san da manzo Allah yake masa, manzo Allah ya zo yana sallah sai na Husaini sai zo hau kan baya ta kan wayansa, ko ya kan wayan manzo Allah kuma ya shiga da ya so ta a ƙasa, sai hau kan wayan sai zauna shiru shiru shiru. Shi manzo Allah yana ganin mutanen nan kada ya ɗaga sai na Husaini ya faɗi, ga kuma mutanen nan goshe yana ƙasa, shi kuma yana kwaikwayo wannan jika nasa. Haka manzo Allah ya hakura goshe sa a ƙasa sai da sai na Husaini ya gaji tukuna da wasan sa yake ƙasa manzo Allah ya ɗaga, saboda ya nuna mutane a kiyaye mutuncin waɗannan yara. To amma ta ga kafirai da yake ba su da tausayi, sai na Husaini a jeji gurin da ake ce masa Karbala, a nan kafirai suke masa saka saka suke masa gunduwa gunduwa. Sai na Husaini Allah ta masa da alheri. Wannan na Fatima ne jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daraja duk duniya kan wani dai ban ce da kai wanda yake mala'ika ba kan wani a duniya ba mai daraja sai na Husaini in ka tuna manzo Allah da annabawa. Domin sai ya bi Ali kaga darajar da Allah ya ba shi. Sai na Ali ko sahabban manzo Allah guda dubu aka ce sahabban manzo Allah 4000, amma sai bi Ali yana cikin guda huɗu da Allah yake ba kamar.
Sannan kaga sai biya shi ne ya samu aka dinga saukar da ayar Qur'ani saboda daraja. Dan kaga wai qimuna ta'ama la bihi miskina wa yatima wa asira, shi ma saboda sai bi Allah ya saka. Sai bi Ali yake da dinaransa guda 12, abin da ya mallaka a gidansu kenan. Yana nan zaune sai wani mutum ya zo ya salama, ya ita ya ahla baitul nubuwati, ya zo da sai bi Ali ya iyalin gidan annabci, ya ce na'am. Yace na zo ɗauka ne, ya ce lafiya, ya ce na zo ka taimake ni, ni maraya ne, uwata ta mutu, ubana ya mutu, yau kuma ba da wani abu wanda zan tasarrufi, yawa ta kama ni ga ba sutura, ka taimake ni. Yadda Allah ya taimake sai yake sai bi Ali haka a cikin dinari 12 da ya mallaka nan, sai ɗauko dinari 4 sai ba shi, sai ban guda 8. To yana nan zaune, yana nan zaune, sai ga wani salama, ya ce ya ahla baitul nubuwati. Suka gaisa, ya ce me ya kawo ka ne, ya kawo ziyara ta ne? Yace a bayan ziyara na zo ina so ka taimake ni. Yace wani hali kake ciki? Yace ni miskini ne, ma'ana mabaraci wanda yau nake neman abin da zan ci da ni da iyalina, ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Su suna ganin sai iyali kamar yana da wani dukiya ne, amma ban da wannan kuɗin dinari 12 duk duniya ba shi da kamar sa, sai dai in takobin sa na yaƙi zai sayar. Zamanin na sai iyali sai ɗauko dinari 4 shi ma sai ba shi, ya rage masa dinari 4 abin da ya mallaka. Yana nan zaune, yana nan zaune, sai wani ya salama. Da ya salama ya ce ya alabai nubuwa ce, yake na'am. Sai gaisa, sai gaisa, ya ce jitu zahiran am fa'ilan, ya ce ka zo ka ziyarce ne ko kana tambaya wani abu ne? Yace a, ya ce na zo ne, ni mutum ne ni riba kace aka riba ko a wajen yaki, yanzu nan bauta nake, na je na yi shugaba na aiki, na aiki, na aiki, ya bani abin da ba zai ishe ni ba, kullum haka yake mu, ina so ka taimake ni in samu ɗan wani abu da riƙa ci in na yi masa bauta. Sai ya ɗauko wannan dinarin 4 sai ba sai zana ba da kwaɗanni a filin duniyar nan. Kuma haƙura haka. To aka ce zamanin kuma har lokacin abinci yayi, sai da na faɗi mata ce masa ina zancen abinci ne za mu aikata na abinci ne, ya ce faɗi ma gidan nan ba abin da za a ci. Yace sai dai mu haƙuri har Allah ya kawo mu samu wani abin. Aka sannan ya ɗauki cikin abin da yake da shi na sawa na tufa a cikin ya ɗauka, aka je aka sayar suka so abin da za su da irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne take dama da ya gama wannan sai Ubangiji ya kuma malaika Jibrilu da ya ban wannan aiki da sai bi Ali yayi, shi ne ya ƙi muna tsawama na yadda miskina yau kina ya kira. Allah ya ce wannan ilma da tsini kullu ya qul la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Aka saukar da wannan aya domin ya ciyar ba dan alama mar ba. Duk wanda ka ji zai alheri yana so a zo a yi masa godiya ba dan Allah ba, ya rubuta da godiya. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. A faɗi ma ne jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja duk duniya dan wani dai ban ce da kai wanda yake mala'ika ba dan wani a duniya ba mai daraja kusa na ne in ka tuna manzo Allah da annabawa. Domin sai ya bi Ali kaga darajar da Allah ya ba shi, sai na Ali cikin sahabban manzo Allah guda dubu aka ce sahabban manzo Allah 4,000, amma sai bi Ali yana cikin guda hudun da Allah yake ba kamar su. Sannan kaga sai bi Ali shine ya samu aka dinga saukar da ayar Alqur'ani saboda darajar. Don kaga wai ilmu na ta'ama la bihi miskina wa yatima wa asira, shi ma saboda sai bi Ali Allah ya saka. Sai bi Ali yake da dinaransa guda 12, abin da ya mallaka a gidansu kenan. Yana nan zaune sai wani mutum ya zo ya salama, ya ita ya ahla baitul nubuwati, ya zo da sai bi Ali ya iyalin gidan annabci, ya ce na'am. Yace na zo wajen ka ne, ya ce lafiya, ya ce na zo ka taimake ni, ni maraya ne, uwata ta mutu, ubana ya mutu, yau kuma ba da wani abu wanda zan tasarrufi, yau ta kama ni ga ba kira, ka taimake ni. Yadda Allah ya taimake ka, ya ce sai bi Ali haka a cikin dinari 12 da ya mallaka nan sai ɗauko dinari 4 sai ba shi, sai ban guda 8. To yana nan zaune, yana nan zaune, sai ga wani salama, ya ce ya ahla baitul nubuwati. Suka gaisa, ya ce me ya kawo ka ne, ya kawo ziyara ta ne? Yace bayan ziyara na zo ina so ka taimake ni. Yace wani hali kake ciki? Yace ni miskini ne, ma'ana mabaraci wanda yau nake neman abin da zan ci da ni da iyalina, ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Su suna ganin sai iyali kamar yana da wani dukiya ne, amma ban da wannan kuɗin dinari 12 duk duniya ba shi da kamar sa, sai dai in ta kubin sa na yaƙi zai siyar. Zamanin nan sai iyali sai ɗauko dinari 4 shi ma sai ba shi, ya rage masa dinari 4 abin da ya mallaka. Yana nan zaune, yana nan zaune, sai wani ya salama. Da ya salama ya ce ya alabaitu nubuwa ce, yake na'am. Sai gaisa, sai gaisa, ya ce jitu zahiran am fa'ilan, ya ce ka zo ka ziyarce ne ko kana tambaya wani abu ne? Yace a, ya ce na zo ne, ni mutum ne ni riba kace aka riba ce na wajen yaki, yanzu nan bauta nake, na je na yi shugaba na aiki, na aiki, na aiki, ya bani abin da ba zai ishe ni ci ba, kullum haka yake ne, ina so ka taimake ni in samu ɗan yana da riƙa ci in na yi masa bauta. Sai ya ɗauko wannan dinarin 4 sai ba shi, yana ba da kuɗi a cikin duniyar nan. Kuma haƙura haka. To aka ce zamanin kuma har lokacin abinci yayi, sai da na faɗi mata ce masa ina zancen abinci ne za mu aikata na abinci ne? Yace faɗi ma gidan nan ba abin da za a ci. Yace sai dai mu haƙuri har Allah ya kawo mu samu wani abin.
Aka sannan ya ɗauki cikin abin da yake da shi na sawa na tufa a ciki ya ɗauka, aka je aka sayar suka so abin da za su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne tashi dama da.